Masu barbaɗar fassara.
Barkan ku dai jama'a, zan ari lokacin ku na ɗan wani taki domin sanar da ku wata fa'ida mai ma'ana da ta yi daidai da ƙadamin rayuwa da ake ciki. Komai a yau ya dawo na nan take yanzu yanzu, ba a san jimirin da zai kawo wa'adin daidai da na ɓata lokaci. Tare da haka, ana buƙatar tattala silalla ta yadda ba za a yi ta sheƙe su wuce ƙa'ida ba. Haka zalika, akasari saboda tsaro da sauransu, ba a cika san a yi nan a yi can ba, duba da buƙatar tattala lokaci da silalla, sannan kai ya kasance a sanyaye bai ci faya. Ana son a ga cewa an jefa tsuntsu biyu, kai so samuwa uku, kai da zai yi huɗu ko biyar ma da dutse ɗaya, a'a, da rabin dutse.
Ya kamata tsaya, je ka kan gundarin bayani kai tsaye, don na ji kamar ka fara jin daidai da wata almaraka.
To ba dai almara bace, amma ka tsaya ka ji. Idan kana neman hanya ɗaya rak wacce za ta kulle da kai zuwa samun data a saman yana da kuma ƙasan yanar gizo domin su kulawa a wayarka, an taya ɗan gwayen kiran waya zuwa layinka domin kire-kirenka na zumunci, kasuwancinka da sauransu, biyan kuɗin kallon tauraron ɗan adam, biyan kuɗin wutar lantarki, sayan famafaman WAEC, NECO, JAMB, biyan kuɗin rijista da dai sauransu. To ga ta nan kuma ta kasance.
Ya kamata tsaya da tsaya.
To ina.
To ai duk wanda mutum zai iya danna lambobi ya yi da layin kan wayarsa kai tsaye. Me wani na musamman?
Babu wani na musamman. Sai dai ma wasu na musamman. Kaga wannan ba maganar haddace lambobi da zaka iya manta su kuma a zo a sauya. Buɗe da namure ne kai tsaye, ba walawala sai walwala. Kuma baya ga haka, a wancan tsari akan samu matsalar masada. Ita ko wannan masadar ta kashi 99.9 bisa ɗari tana nan zagau, ba sauka bare sauka ne tsaka da tsaka. Ga tsantsagwaron tsaro da kariya sabanin wancan tsari da idan layin kai fada mugun hannu sai yadda Allah ya yi dangane da tattalin arzikinka. Gashi kuma idan buƙata ta kama zaka iya tuntuɓar sashen magance matsalar abokin cinikayya ba dare ba rana, kuma saurare ka tare da baka ba a cikin yaren da ka zaɓa. Ga sauƙin rijista da shiga, ga komai a fili, jin daɗi baƙo. Gashi kuma nan take idan cinikayya ta fara zaka gani eh ko a'a, babu je ka dawo zuwa jimawa, yanzu yanzu ne. Sannan a duk lokacin da cinikayya ta yi tutsu, to nan da nan za a maido maka da 'yan silallanka, ba wallahi tallahi. Duk wannan sauƙi, tsaro da tattara lokaci da silalla za a same su ne tare da manhajar Express Money. Express Money tana amfana da dillalan data, shagunan POS, masu sayar da katin waya da masu fidda katin lantarki da sauransu. Ku an a Google Play Store domin san wannan manhaja, ba wahala ba wahalarwa. Malam, na ji ka shiru, lafiya kuwa? Kai jama'a, Express Money za a sami mu a Sharaɗa Phase 2, Kwanar Ganduje, daura da Iman Secondary School, Kano. Za a iya kiran Express Money ko a turo Express Money ta WhatsApp a lambar waya kamar haka: 08087960902. Adireshin Express Money na yanar gizo shine www.expressmoney.com.ng. Adireshin saƙon yanar gizo kuma shine expressmoneyapp@gmail.com. Express Money, sauƙi goma tattalin lokaci da sulalla.
Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Ina nufin abokan kasuwanci waɗanda suke hulɗa da kamfanin Alhazawa Communication da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka, muna sanar da abokan kasuwancin mu cewa za ku iya zuwa ku yi rajista ta sayar da data. Za mu ba ku ita kan farashi mai sauƙi domin muna so kuma ku amfana. Sannan muna da manhaja ta sayar da data, wato application na sayar da data, wanda shi ma akwai referral da ake a ciki. Wato bayan ka buɗe wannan manhaja kana sayar da data da ita, duk wanda ka buɗe wannan application ɗin sannan ka saka referral code ɗinka a ciki yayin buɗewa, za ka samu kyautar ₦500 a dukkanin mutum ɗaya da ka buɗe ita wannan manhaja ta sayar da data. Sannan kuma muna da cable subscriptions kamar irin su GoTV, DSTV, StarTimes da sauransu. Sannan muna sayar da security card na WAEC da kuma NECO. Muna da ɓangare na POS da ake investigation Alhazawa Communication. Don haka, ga mai buƙatar fara yin POS a shagonsa ko kuma mai son buɗe Moniepoint, Alhazawa Communication ya ba da dama. Ya zo ya rijista da kamfanin Alhazawa Communication, kana mu bashi POS ya je ya gudanar da sana'a ko ina a faɗin Najeriya. Kai har da ma masu saka POS a shagunan su na kasuwanci kamar shopping, supermarkets da duk wani waje da ake iya gudanar da kasuwanci na yau da kullum. Kamfanin Alhazawa Communication yana maraba da kowa da kowa. Muna sauƙaƙe wa abokan kasuwancin mu ne saboda su samu. Wajen yana kan titin Anguwa 3, kwana 6, shago na 3. Sannan za ku iya tuntuɓar a shafinmu da ke yanar gizo, wato alhazawadata.com, ko kuma ku kira waɗannan lambobi kamar haka: 08039335848 ko 070300025 4.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah, dan Allah, haba dan Allah, dan Allah. Ka duba wayan ka kira nawa na maka. Dole sai da ka zo ka sa ni zo nan ɗin.
Wallahi gashi, miss call ɗin gashi. Kin san wata na silent, sorry ma, sorry. Sorry.
Zuwa ne dai kamar yadda aka saba. Da ka je za ka saka min, na yi, na yi, na yi in saka da kaina. Ya ki sakuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yadda zan yi in saka. To shine sai dai da ka bani sai in zo.
Wato wani application aka sama, CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store, kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba. Kin ga CMC Telecom application ɗin kenan. To shi wannan CMC Telecom ɗin kina buɗe shi kin gani? Shi da baki dama yi subscription na StarTimes. Ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa duk a cikin wannan application. Kin danna idan kika rinsa abubuwan da kun ga su da
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abin nan yanzu?
Ban kusa na ga an harkokin ne da kure kina tafiye tafiye ba kya zama. Kisan sai in duk na kika zo sai karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom ɗin, ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk wani abu duk haka. Ba dai magana cuta dai. To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai kin gani yanzu.
Ba za ka ƙara gani na ba.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harkan kina communication na irin wannan. So amma kin gani in kada da application ya zo na samu ina.
Albishirinka, albishirinka. Yanzu duk yan ɗaki na baki da zan je musu download. Na huta. Ko ina gisa data to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai mun waya.
Assalamu alaikum jama'a.
Ina yi muku barka da wannan lokaci. Bayan neman aminci a gare ku a wajen Ubangiji, ina mai gabatar muku da sayayin shagon sayar da magunguna da dukkanin cututtukan da suke damu ku. Ina magana ne akan Isan Islamic Chemist. Babu shakka Isan Islamic Chemist waraka ne wa dukkanin al'umma. Muna ɗauke da sahihan magunguna na cututtuka kala daban-daban waɗanda suke damu ku na yau da gobe, kamar irin su basir, shawara, typhoid, ulcer da kuma sauran cututtuka na yau da kullum, ciwon haƙori, ciwon kunne da kuma ciwon baya da sauran ciwuka kala daban-daban. Babu shakka Isan Islamic Chemist sun tana da komai da komai kuma sun shirya tsaf domin magance matsalolin ku na yau da kullum. Za ku iya samun mu a Kano State, a unguwar Fagge, bakin layin tafi, ko kuma dai kai tsaye ku tuntuɓi Alhaji Ali ta wannan lambar waya kamar haka: 08096286238. Sai kun zo. Lambar waya 08096286238. Sai kun zo.
Dan Allah, ko da tsoro yake cikin.
Gaskiya ban san baka da amfani gaskiya.
An sura da abinci ba na ba na ba na ko dai akan wancan banzan ne kika tsaya akan titi kina
Na rantsi da Allah ita kuma mu haka idan sai na illata ta
Ya kamata ka so mai son ka.
Farida. Ba na san ka. Ana so dole ne wai kai maye ne.
In kuna ce ina sai ina sai ya kuke soyayya ta mun.
Ga wacce take son mutum tsakani da Allah,
Shi sai sai ke so.
wacce ba ta son.
Na rantsi da Allah in kika kalma ɗaya sai na tattaka ki a wannan.
Sadiq, ka taimaka ka so dan Allah ka daina wahalar da zuciya ta haka. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba zan taɓa son ka ba har abada.
Wata rana sai kin gama dole ne.
It is all about rayuwar mu. Yusuf Zamani da ke tallata sabon zazzafin shirin wanda zai zo a shekara ta 2023. Some say love is blind, but the others say it is like a mustard seed. Kindly watch this movie to get a testimony about love.
Abu ne da za ka tuna wanda kai ma zai ita fa soyayya, ka so wanda kake so ko da shi baya son ka, ba shine daidaiton ta ba.
Ki tafi daga wajen nan tun kafin yau.
Ka so wanda yake son ka ko yaya ne, shi ya fi cancanta.
Ni fa za ka raine.
Ka ji maka rayuwa. Wallahi Sadiq, ba zan taɓa daina son ka ba. Sai dai in mutuwa na yi wallahi.
Rayuwar mu.
Ita Nafisa Adam take so, shi kuma Adam baya son Nafisa, Farida yake so. Ita kuma Farida ba ta son Adam, Sadiq take so. Shi kuma Sadiq baya son Farida saboda Nafisa yake so.
Kinga, ki rayuwar ki, ba na son ki.
Domin samun shirye-shiryen fina-finan kamfanin Yusuf Zamani Record, Indiya fassara Hausa da kuma sauran fina-finan Hausa, ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Lissafi TV. Ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wanda ake karantawa ko wulaƙanta saboda ya ɗaukan maka to in ka je ka ce ina gaida baba.
Tantiri sarƙafaffen labari mai cike da ɗimbin darussa. Mahaifiya ta gari ta mai da ɗanta tantiri.
Amma a yau na fi buƙatar rayuwarka akan suna na mafi.
Tantiri. Shirin shahararren kamfanin A Tukur Films Production.
An buga mai bakin uwa gida yau yau yau
Wani akwai sabuwar matsala. Abokin gaba sa mai ya farko jiya a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na ce kasu da lalle sai ya kula ya dage.
Ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi, sanadin guduwar uwa shi ne ya ruɗe shi, wacce ta yau sanda ne gashi ba ta numfashi, ta bar shi a haɗari har ya zama tantiri.
Baya fashi, baya fashi ko da da wannan sanin ake kuma shi.
Amma dai ko da ka san da wani ka san da zaka yi hankali.
Abin da yake tunani ba haka ba ne.
Ni fa ba amma san da duniya mun gawa kiyar ki na fara da amma idan mun sani da ba yake kakalan ka
Tantiri ne, ah, tantiri ne, eh, tantiri ne.
Kuma yaron nan maraya.
Ni ba za ka kawo min yaron nan a cikin wannan wallahi. Labari Awal Tukur, tsara labari Kebi Shuganda. Ci gaban shiri Rabi Zero, ɗaukar hoto Alasan Alson, tace hoto Mazaje Kino, ɗaukar nauyi Awal Tukur, mataimakin mai ba da umarni Kebi Shuganda, ba da umarni Habib Darakta.
Kai wa Allah faɗa maka da yau kawai na zo in ga lafiyar nama na ne.
Lafiya a bar riritawa, a lafiya a bar alkintawa.
Masu kallo,
Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku, shugaban jijiya, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunkawo da su a ƙasar nan. Za mu iya tura muku magani a ko'ina kuke a faɗin duniya. Za a iya samu a cikin garin Kano, wanda yake junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka daura da Sustainable Project. Ga mutanen da suke jihar Katsina, za su iya samu na unguwar Kaura, kusa da shagon Matallawa mai wankin hula. Idan kana fama da matsalar sanyi, ya za a yi kasan kana fama da matsalar sanyi? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi. Sannan ina kira ga iyaye na mata, idan kuna fama da wannan matsala ta sanyi, za ku riƙa samun ciwon mara mai tsananin gaske, ko kuma kuna fitsari kuna jin zafi, ko kuma ku riƙa ganin farin ruwa, ko kuma ku riƙa ganin al'ada ku tana ɗaukewa tana rikice muku. Wanda suke samun matsaloli na yau da kullum, ina son ku sani cewa fa neman magani ibada ne. Saboda haka duk wanda suke fama da wasu matsaloli da alamomin da na bayyana da ma wanda lokaci bai bada damar zan bayyanawa ba, sai ku yi ƙoƙari ku yi tawakkali ga Allah, ku zo ku same ni, ni Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku, shugaban jiji. Sannan ina so na yi magana akan maza. Maza, ku sani cewa fa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Idan kuna jin wasu alamomi da suke hana ku ku amsa sunanku a matsayin ku na mazaje, to ga shugaban jijiya yana magana. Yi tawakkali ga Allah, ku gaggauta zuwa ku zo ku same ni. Insha Allah, bi iznillah, kuka zo wajen mu za a samu biyan buƙata. Sannan wannan zobe ne da nake so na yi bayani akan sa. Zobe ne na tsarin iyali. Dukan wanda suke so su tsarin iyali za su yi amfani da zoben nan. Zoben nan yana iya kaiwa shekara ɗaya har fiye da shekara ɗaya ana amfani da shi. Insha Allah shi kuma yana tasiri ne ga tsarin iyali. Saboda haka ku yi tawakkali ga Allah, ku zo ku same ni. Insha Allah za a samu.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah, dan Allah, haba dan Allah, dan Allah. Ka duba wayan ka, kira nawa na maka? Kuma sai da ka zo ka sa ni zo nan din.
Wallahi gashi miss call gashi. Kin san wata na tsale ne, sorry ma, sorry.
Zuwa ne kamar yadda aka saba. Da ka je ka saka 999 in saka da kaina ya ki saukuwa. Ina ce bari in zo ka saka mu. Shi yasa nake kiran ka da ka ga mu ko da yanda zan yi saka. To shine sai dai da ka bari din
Wato wani application aka san CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store, kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba. Kin ga CMC Telecom application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din, kina buɗe shi, kin gani? Shi da baki dama yi subscription na Star Time. Ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa duk a cikin wannan application. Kin danna, in kika rinsa abubuwan da kan kin a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abin nan ya zo?
Wallahi ko na ga an hawo kuka ne rubuce in kina tafiye tafiye ba ki zama. Isa da idan na kika zo sai in karanta miki wannan labarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom din, ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk wani abu duk haka. Ba dai magana cuta dai ko? To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai kin gani yanzu.
To ba za ka fara gani na kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga harkar nake na application na irin wannan. So amma kin gani in kada application ya zo na samu ina.
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk yan ɗaki na baki zan je musu download. Na huta. Tun ina gisa data to na huta. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai waya.